Burkinabé et malien, au peuple frère du Niger qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté.
Kanal Abdullahi Maiga kenan, kakakin gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali, a yayin da yake karanta sanarwa haɗin gwiwar ƙasashen Malin da Burkina Faso, wacce a ciki suka nuna goyon bayan su ga sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum. Sun kuma ce ba za su yi biyayya ga matakin ƙungiyar ECOWAS ba a kan ƙasar ta Nijar. Kazalika ƙasashen sun bayyana cewa dukkan wani amfani da ƙarfin soja a kan Nijar tamkar ayyana yaƙi ne a kansu. Sannan sun yi barazanar ficewa daga ƙungiyar idan har ta kuskura ta aiwatar da abin da take shirin yi na ɗaukan matakin soja a kan Nijar ɗin.
Du Mali de la CEDEAO.
Tuni dai 'yan ƙasar ta Nijar da wasu masharanta suka fara bayyana ra'ayinsu a game da wannan mataki na ƙasashen makwabta. Dr. Seidik Abba wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Ya ce matakin sojojin riƙon ƙwaryar ƙasashen guda biyu ba wani abin mamaki ba ne.
Wannan barazana da ƙasar sojojin Mali da Burkina suka yi ba abun mamaki ba ne, saboda yake su ma suna cikin gaba da ECOWAS kan takunkumin da aka sa musu, kuma kan ware su da aka yi jama'a na ECOWAS. Kenan sun ga kamar sojojin da suka yi juyin mulki a Niger wanda suke iya gama gwiwa ne tare da su su yaƙi ECOWAS. Kuma kasan da yake sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso ba su shiri da ƙasar Faransa, kuma sun ga ƙasar Faransa ce take gaba cewa sai an yi an sa ƙarfi da yaji an maido mulkin da sojojin Nijar suka juye.
To amma wasu 'yan ƙasar irin su Umar Sule, shugaban ƙungiyar FCR mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ci gaban demokuraɗiyya, na nuna damuwarsu kan wannan mataki.
Muna ganin cewa da nazari wanda ya kamata yau a yi ƙoƙarin a sasanta, ba a yi ƙoƙarin a jefa al'umma cikin matsala wadda take ba mu san ƙarshen ta ba. Muna ganin cewa da ya kamata ne a yi ƙoƙari a yi neman sulhu ba tare da an je an yi yaƙi ba. Kenan muna ganin waɗanga su ja suna nuna halin ƙuriciya cikin mulkin su, suna nuna rashin dogon nazari, kuma suna nuna rashin tausayi ga al'ummarsu, saboda dukkan shugaba yana gudun ya sa ƙasar shi cikin yaƙi.
Ga Malam Tahir Gimba kuwa, wani ɗan siyasa kuma tsohon jami'in tsaro a Nijar, da yake tsokaci a game da matakin ƙungiyar ECOWAS, cewa yi.
Abu ne wanda mun yi zaton dama zai faru haka. Don da ita Faransa ta yi tsaye, Nijar ta ce ta gado, kuma ba ta iya gadon mu, ƙarya take Faransa. Har Amerika, har wane ne, ECOWAS duka shirme suke. Da saboda yanzu kaga mun samu ƙasa uku zuwa huɗu sun kai Nijar goyon baya. Alhamdulillah, duk mai gaskiya yana ta da Allah. Wani ECOWAS, wani zancen Faransa tana ba su umarni. Shugaban Faransa direct ya faɗi cikin radio ƙasar su zai ba Tinubu umarni, ya ko ba shi umarni ya zai shi aikata. Yan kwanmu na arewa za su ɗauka birnin su halbe mu, ba zai yi ba.
To amma ga Umar Sule, ɗan rajin kare dimokuraɗiyya a Nijar, wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS in abin damuwa ne ga ƙasar ta Nijar, ta la'akari da cewa akasari kayan abinci da na masarufi na shigowa ƙasar ne daga ƙetare.
Babban takunkumi ne wanda aka sa ma Nijar, wanda ke iya haddasa matsaloli da dama, musamman ga talaka waɗanda suke neman abinci. Kamar yadda ka sani kuma, ita wannan ƙasa tamu dama ƙasa ce wadda take wato ta zan ƙasa tsakakiya, kewaye da kowane ƙasatu, ba ta da wato bakin teku. Don haka matsala ce babba gare ta, matsala ce ga 'yan ƙasa sosai.
Tuni dai a yanzu Faransa ta fara kwashe 'yan ƙasarta da ma na wasu ƙasashen Turai da ke sha'awar barin ƙasar ta Nijar. To sai dai ƙasar Amerika ta ce ba a kai ga shiga halin da zai sa har ta fara kwashe 'yan ƙasarta ba.